Wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Alhamdulillah. To, kamar yadda tun da aka shiga shekarar nan muka ce za mu fara wannan salo na wannan karatu. Allah bai ba mu dama ba sai yanzu. To, alhamdulillah. Wannan karatu za mu ɗauke shi idan Allah ya ara mana lokaci tun daga kan Himlin har zuwa kan burjin Hutu. Na shi wannan karatu yadda muka tsara shi, mun ɗauki salon littattafan magabata, musamman Ba Masharar Falak, yanda ya jero ƙaddarar rayuwar kowane burji tun daga kan gidan ɗaya zuwa gidan 12. So haka kowane burji muka ɗauke shi, muka fitar da yanayin ƙaddarar rayuwarsa a shekarar 2026 da muke ciki, tun daga kan gidan ɗaya ɗin zuwa gidan 12. Wannan shi ne tsarin da muka ɗauki karatun. Sannan karatun, kamar yadda kowa ya sani ne, za a iya ce kai burjinka da burjin wane ɗaya ne, za ku ji abubuwan da kuka yi tarayya da shi, amma wani abin sai ka ga naka in da za a yi maka kai kaɗai, wani abin zai ɗan canza saboda kowa da yanayin tafiyar yanayin tauraron nasa, duk da cewa burjin ɗaya ne. Shi ne za ka ga wani burjin ɗaya ne, to za ka ga wani a wani lokacin yana cikin jin daɗi, wani kuma akasin haka. So wasu abubuwa ne na daban. A taƙaice dai wannan akan burji ne gabaki ɗaya. Sannan kuma mutum akan kansa za a iya masa istihara kamar yadda aka yi na wannan, a fitar masa shi kuma da yanayin tsarin rayuwar nasa, ko in ce ƙaddarar rayuwar tasa a 2026 ɗin. Wasu shawarwari, amma wannan ana ba da hadiya kafin a yi shi. Wannan kenan. Sannan ina ƙara sanarwa akan shi wannan sabulu da na yi magana a bidiyon da ya wuce. Za a ji ƙila ina ta maimaitawa. Ka haɗa shi da sauran sabulai da ake saidawa, wannan tamkar kyauta ne, duba da yanayin abubuwan da za a haɗa ɗin. 5,000 ne, kuma ba wai iya sabulun ba, da hayaƙi. Kaga kenan yana tafiya da jalabi da dafa'i. So wannan kenan a taƙaice. Za mu shiga cikin karatun insha Allahu rabbi. Kamar yadda muka sani ne, burji na ɗaya shine burjin Himlu, wanda tauraron Marika shi yake jagorantar wannan gida, ko in ce wannan burjin. Kuma Himlu yana ɗabi'a irin na nari, wato wuta kenan. So gidan ɗaya na mai wannan burjin a 2026, wato gidan rayuwarsa, ko kuma gidan rayuwa ko gidan kai, saboda gidan ɗaya yana ɗaukar abubuwa da dama, amma muna taƙaita shi mu ce gidan rayuwa. So ga yanayin yanda abin zai kasance. Na'am, to akwai bidiyon da na yi akan abubuwan da kowane burji ya kamata ya kiyaye a wannan shekarar. So a daga ciki na faɗi na Himlu inda nake maganar fushi. To yanzu ma a nan zan ƙara maimaitawa. Kasancewar a wannan shekarar kai mai burjin Himlu za ka ji kana da karsashi da son yin abubuwa da dama. Ma'ana za ka ji za ka himmantu, za ka so ka ga ka yi abubuwa da dama wanda zai kawo maka ci gaba a rayuwarka. Tauraronka yana nuna cewa za ka samu ɗaukaka a idanun mutane a wannan shekarar, insha Allahu rabbi. Amma ka kiyaye fushinka, domin baka da babban maƙiyi a wannan shekarar ta 2026 kamar fushi. Fushinka zai sa ka rasa damammaki da yawa, rashin haƙurinka zai sa ka rasa abubuwa da dama. So dole ne ka koya wa kanka haƙuri, ka koya wa kanka juriya, ka koya wa kanka hasala, rashin hasala da wuri, domin zai ja maka abubuwa da ba shi ake fata ba. So kuma tauraronka yana da ƙarfi da zai dinga tura ka, za ka dinga jin za ka samu rashin kasala na gurin yin abu. So ka samu support ɗin tauraronka, so ka yi ƙoƙari kai a kan kanka kuma Ka kiyaye yanayin fushinka, duk da cewa yanayin tafiyan taurarin ne yake saka wannan hasalar, amma ka yi ƙoƙari ka yi controlling ɗin kanka. Wannan shine maganar gidan ɗaya. Sai kuma gida na biyu. Gida na biyu wanda muke kira da gidan arziki ko gidan dukiya. So wannan yana magana ne a 2026, kai mai burjin Himlo, da yardar Allah akwai kuɗaɗen da za ka samu, amma kuɗin naka zai dinga tafiya cikin hidima. Hidimomi zai kasance kamar jira suke yi kuɗin ya zo. So za ka hidimtu sosai, misali gurin kyautatawa mutanen gida ko kuma 'yan uwa haka. To za ka ga abubuwan suna shiga ne suna fita. So akwai albarka a cikin abin da za ka samu insha Allahu Rabbi, musamman ka ƙara ɗore shi da sadaka. So idan ka samu abubuwa sun shigo maka, ka zama mai daurewa, mai gurin ba da sadaka, abin sai ka ga ya ƙara zama. So akwai samun kuɗin, amma hidindimu za su maka yawa a wannan shekarar. Wannan shine gida na biyu, wato gidan dukiya da arziki kenan. Sai kuma gida na uku wanda shine muke kira gidan 'yan uwa ko maƙotaka ko kuma tafiye-tafiye, amma gajerun tafiye-tafiye ba masu nisa ba. To shi wannan gida maganar da yake a kai shine akwai saɓani ko rashin fahimta ko wani tsegumi da zai shiga tsakaninka da wasu daga cikin danginka, 'yan uwanka kenan. Haka zalika ana mai baka shawara akan shi wannan shekarar ta 2026, ka guji zama a wurin mutane masu yawan surutu. Ka guji hakan musamman a tsakiyar shekara, tun daga watan Mayu zuwa Yuni, watan Yuni. Ka guji zama a irin majalisa ko gurin masu surutu da yawa. So abubuwan da zai dinga tasowa, za ku dinga samun rashin fahimta. Haka zalika zai iya kawo ko faɗa ko gaba tsakaninka da mutane. 'Yan uwanka kai ma sai ka yi taka tsantsan, musamman irin wannan lokacin, domin za a iya samun wani ɗan cikas tsakaninka da su. Ban ce duka ba, amma wasu daga cikinsu. To sai kuma gida na huɗu, gidan mahaifa kenan, kamar yadda muka saba faɗi. To abin da yake magana a nan shine cewa akwai maganar gado da za ka iya ka samu, ko kuma wani alkhairi da zai fito ta sanadiyar mahaifinka. Ko ba gado ba, to wani abu ne na alkhairi da za ka samu a wurin mahaifinka. Haka zalika idan ma hakan bai samu ba, to akwai wani babban mutum da za ka samu alkhairi daga wajensa. Sannan hakan yana ba da labari cewa akwai yiwuwar gyara muhalli. Idan kana da gida ko inda kake zama, to da yiwuwar akwai kwaskwarimar da za ka yi a gidan. Haka zalika akwai maganar idan ba gyara gida ba, to yiwuwar za ka sai fili, ko kuma Allah ya maka duka biyu, ka gyara gidan kuma ka sai fili. So wannan zai iya tasowa shi ma wannan a wannan shekara na 2026 gare ka, kai mai burjin Himlo. To gida na biyar shine ake kira da gidan 'ya'ya kenan a taƙaice, wanda hakan yake nuni da cewa ma'aurata, ko in ce ma'aurata wanda suke da wannan, ko namiji ko na mace wanda yake da wannan burjin, da yiwuwar a samu ƙaruwa a gidansa na haihuwa kenan. Wanda kuwa ba su da aure, to akwai yiwuwar akwai soyayya da za a samu mai ƙarfi wanda insha Allahu Rabbi zai kai ga aure. So a wannan shekarar kenan. Haka zalika ma'auratan wanda kuma suke da yara, to akwai yiwuwar samun labari mai daɗi daga cikin 'ya'yan nasu. Misali wani alkhairi ko kuma wani abu na bajinta ko kuma dai wani abu da 'ya'yan za su yi.
So akwai maganar dai samun farin ciki dangane da abin da ya shafi 'ya'ya ko haihuwa ko kuma samun wani abu daga gare su ko kuma su yi wani abin wanda kuma babu. Insha Allahu Rabbi, mai burjin Usdu akwai soyayya mai ƙarfi da zai iya tasowa a wanda zai iya kai ga har ga aure a wannan shekara na 2026. Sai gida na shida, gida na shida wanda shi muke kira da gidan rashin lafiya da damuwa. Shi abin da yake magana a nan shine ana yi maka gargaɗi ne akan matsalar ciwon kai da zai dame ka. Ciwon kai, ciwon ido da kumburin ciki zai iya samun ka. Ana mai baka shawara da ka kiyaye mu'amala da abubuwa da suke da alaƙa da sanyi, musamman a watanni irin su August ɗin nan. In za ka iya kiyayewa ma gabaki ɗaya to ka yi, da kuma yawan tunani. Duk ka kiyaye a jefa kanka cikin tunani domin ba zai haifar maka ɗa mai ido ba, sai dai ya saka maka matsala. So ana gargaɗin ka da ka rage tunani sannan da ciwon kai, saboda shi wannan tunanin nan shi zai iya kawo maka wannan ciwon kai da dai sauransu. So wannan kenan ɓangaren rashin lafiya na zahiri. To kuma yana da kyau ka ƙara kiyayewa daga abin da ya shafi, ko in ce ka dage da dafa'i, zai taimaka maka ƙwarai da gaske a wannan shekara na 2026. Sai gida na bakwai wanda ake kira da gidan aure ko gidan abokantaka ko gidan hulɗa, ya dai danganta. Shi wannan gida aka ce kai mai burjin Himlo, idan kai namiji ne to akwai yiwuwar samun alkhairi ta hanyar mace. Idan ko ke mace ce mai wannan burjin, yana nuna cewa akwai wani namiji da zai so ya ƙulla wani alaƙa da ke a wannan shekara ta 2026 wanda zai kai ga alkhairi a cikin wannan alaƙar. So wannan kenan ke ma mai burjin Himlo. So sai dai ke mace mai wannan burji na Himlo, sai kin kiyaye sosai domin wannan abin zai iya kawo miki masu kishi sosai kuma wanda suke kusa da ke. So gaskiya sai kin ƙara wa kanki dafa'i, zai taimaka miki sosai da sosai insha Allahu Rabbi. Sai kuma gida na takwas wanda ake kira da gidan mutuwa ko gidan abin tsoro. So masu wannan burjin, kar ku damu dan na ce gidan mutuwa. Wannan gida ba lallai ba ne yana nufin cewa mutuwa za ka yi ba ko kuma a'a, yana nuna abubuwan tsoro wanda abin da zai iya faru a nan gaba, Allah ya kiyaye. So hakan yana magana ne akan cewa za ka kuɓuta daga dukkanin wani abin tsoro da yake damunka insha Allahu Rabbi, muddin ka kiyaye sirrinka. So duk wani ƙulle-ƙulle da za a yi maka da sauransu zai fara samun tasiri ne daga kai yanda kake bayyana sirrinka a gurin mutane. Sai gida na tara shine gidan tafiye-tafiye, gidan addini. To shi wannan shekarar tafiya a 2026, kai mai burjin Himlo, tana da matuƙar alkhairi ga masu wannan burji kenan na Himlo. Ko tafiyar kasuwanci ko ta neman ilimi, tauraron ka ya baka damar yin nasara, musamman idan ka nufi ta ɓangaren gabas. So idan wani kasuwanci za ka yi da sauransu, kusurwar da ta fi dacewa da kai shine ka nufi ta ɓangaren gabas, da yardar Allah za ka samu abin da kake so. Gida na 10 shine gidan mulki, gidan izza, gidan matsayi. So wannan gida a wannan 2026, kai mai burjin Himlo, wannan shine gidan nasararka. Za ka samu matsayi a gurin aiki ko a cikin al'umma. Mutane za su ringa neman alfarmarka ko shawararka akan al'amura na rayuwarsu. Wannan zai fi fitowa ne a watannin September zuwa October. Za ka fi ganin tasirin wannan maganar tawa da na yi, wannan ɗaukakar da za ta zo maka inda za ka dinga cikawa mutane ido.
Sai gida na 11. Gida na 11 shine gidan cikar buri, gidan fatan alkhairi, gidan abokai. So abokanka za su ƙaru, amma abokan waje za su fi maka na gida. Ma'ana wanda suke nesa da kai, abokan da suke ta dawa, to su za su fi alkhairi gare ka fiye da wanda suke kusa da kai. Za ka samu taimako daga mutane da baka taɓa tsammani ba, insha Allahu Rabbi, a wannan shekara ta 2026. Gida na 12 shine muke kira da gidan maƙiya da mahassada, ko kuma ka ce tsanani. So wannan gida shine gida na ƙarshe kamar yadda ake magana, yana nuna maƙiya ne na ɓoye. Maƙiya waɗanda suke mafi yawancin maƙiyanka za ka gansu da launin fararen fata, ma'ana ba baƙi ba, ba baƙaƙe daga cikin mutane ba, ko kuma so wannan dai ka dai nema dafa'i kai mai burjin Himlu saboda kaucewa wannan masifu irin da za ka iya fuskanta daga gurin maƙiya. Wannan su ne a ƙaddarar rayuwar mai burjin Himlu kamar yadda na faɗa a taƙaice muka kawo, insha Allahu Rabbi, tun daga gidan 1 zuwa gidan 12. Idan Allah mai kowa mai komai ya ara mana lokaci, za mu zo mu yi na sauro, insha Allahu Rabbi. Haka nan ina ƙara tuni akan sabulun nan da muke badawa akan ₦5,000 ko sefa jaka 2. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.